أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan wuri mai albarka, masallaci na jami'ar ATBU da ke nan Bauchi, a yau 22 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. 22 ga watan uku kenan, shekara ta 2025 miladiya. Majalisi ne na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke cikin Suratul Isra. Yau za mu tashi da yardar Allah, wala taqrabu malal yatim. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. ذلك خير وأحسن تأويلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. ذلك خير وأحسن تأويلا. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala taqrabu malal yatim, kuma kada ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai dai ta fuskar da tafi kyau, ta yadda daidai za ku yi, ba za ku yi ba daidai ba. Wa aufu bil ahd, kuma ku cika alkawari idan kun ɗauka. Innal ahda kana mas'ula. Hakika shi alkawari abin tambaya ne. Wa auful kaila idza kiltum, kuma ku riƙa cika mudu idan za ku yi awo. Wa zinu bil qistasil mustaqim, kuma ku rinka auna nauyi da mizani na abun awo na adalci. Zalika khairun, wannan shi yafi muku daidai, shi yafi alheri gare ku, wa ahsanu ta'wila, kuma shine wanda yafi kyakkyawar makoma da kyakkyawan ƙarshe. Waɗannan ayoyi guda biyu sun ishe mu darasi a yau, gini akan darussan da muka ɗauko a cikin wannan sura mai albarka dangane da haƙoƙi da masu haƙoƙin. Idan ba ku manta ba, karatunmu na ƙarshe mun yi ne akan haƙoƙin rayukan mutane da ‘ya'yanku da sauran mutane. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, wanda ya bayyana haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu. Kafin sa an yi haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu.
Sai Allah ya faɗi haƙƙin kowane mai rai a kanka. Wala taqtulun nafs allati harrama Allahu illa bil haqq. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wannan shine ƙarshen abin da muka karanta. To ɗori akan waɗannan haƙoƙi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi haƙoƙi na sauran mutane na mu'amala ta zamantakewa ta yau da kullum. Muhimmancinsa bai kai muhimmancin rai ba, shi yasa aka fara gabatar da maganar rai, ka kiyaye ran ɗan uwanka. To daga shi kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci haƙƙin masu rauni waɗanda a cikin al'umma ba su da gata, ba za su iya yi wa kansu ba, kuma ba sa da wanda zai yi musu na dole. Allah ya ɗora haƙƙin kula da ‘ya'ya a kan iyayensu, amma maraya baya da uban. Ko da yana da uwa, ita ma uwar tana neman wanda zai mata, ita ma ƙarƙashin wani take. Don haka ɗa a ƙarƙashin uwa har yanzu maraya yake, tunda ita ma jira take a bata. To amma yaro idan yana da uba, al'amarinsa yana da sauƙi, saboda kowane mutum yana damuwa da raunin ɗansa. Shi yasa Allah ya ce ku riƙa jin tsoron Allah akan ƴaƴan waɗansu waɗanda suka mutu suka bari. Kuma ba za ku iya mutuwa ku bar naku, don kowa yana jin tsoron idan ya mutu ya bar ƴaƴansa ƙanana zai bar su a cikin rauni, a hannun wa za su zauna. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Mutum tsoro yake ji akan ƙananan ƴaƴansa idan ya mutu, baya damuwa da manyan ƴaƴan domin sun san inda suka kama suka sa gaba, amma ƙananan yara a hannun wa za su zauna. To shi yasa Allah sai ya fara da su akan haƙƙin masu rauni. Sai ce wala taqrabu malal yatim, kar ku yi kusa da dukiyar marayu, kar ku kusanci dukiyar maraya kusanta irin ta cutarwa, kusanta ta yadda za ku ci dukiyar ko ku cinye ta gaba ɗaya ko ku taɓa wani abu a ciki ba tare da haƙƙi ba. Kuma saboda yadda zuciya da rai suke da kwaɗayi akan dukiya, shi yasa Allah sai ya ce wala taqrabu, irin abin da ya faɗa akan zina a baya, wala taqrabu zina, nan ma sai sake ce wala taqrabu malal yatim. Duk abin da an san zuciya tana kwaɗayi zuwa gare shi, to sai a ce ko kusa da shi kar a je, saboda idan an je kusa da shi zuciyar za a iya kasa mallakar ta, sai ta mallaki mutum, sai ya yi abin da ba daidai ba. Shi yasa Allah ce ko kusa da shi kar a je. Akan kisa wala taqtulu, kar ku kashe. Amma akan abin da ya shafi dukiya da sha'awa sai aka ce wala taqrabu. So da ba fitinar da ta wuce waɗannan guda biyu, fitinar sha'awa da fitinar kwaɗayi, saboda dukkansu suna da alaƙa da zuciya ne. Zuciyar mutum kuma ita ke controlling ɗinsa, shi yasa kar ma ka bata dama, kar ka kai ta wurin sha'awar da za ta kasa mallakar kanta sai ta halakar da kai. Shi yasa aka ce wala taqrabul fawahish ma zahara min hawa ma batan, kowace irin alfasha kar ma ku je kusa da ita. Wala taqrabu zina, kar ma ku je kusa da zina. To haka kuma dukiya, idan dukiyar wani ce sai a ce wala ta'kulu amwalakum bainakum, kar ku ci dukiyar ƴan uwanku, saboda ai ba zai dai bari ka ci dukiyarsa yana kallo ba bil batil, sai dai in zaka bi ta hanyar al batil. Amma mai rauni ba, shi ta kowace irin hanya zaka iya cin dukiyarsa, dama a hannunka take, shi bai ma san dukiyar ba sai ya girma ya sani. Shi yasa Allah ce ko kusa da ita kar ku je, saboda ta fi saurin a cinye, kuma yaro ya tashi sai dai ka ce masa ga iya abin da babanka ya bar maka wancan tsohon gidan, ya sani ne, takardun a hannunka suke. Lokacin da aka raba dukiyar baka sani ba. Saboda haka sai Allah ya ce ko kusa da shi kar aje, shine wala taqrabu malal yatim. Al yatim Shine man faqada abahu qabla sinnil bulugh, duk wanda ya rasa mahaifinsa kafin ya balaga, wannan shine al-yatim. Amma wanda ya balaga kafin babansa ya mutu, wannan ba maraya ba ne. Shi yasa Allah ce hatta ya buluga ashuddahu, in ya zama balaga ashuddahu thumma faqada abahu falaysa yatiman, la'annahu balaga ashuddahu, yayi ƙarfin sa, zai iya tsayawa wa kansa. Abinda ake tunanin uban zai tare masa, zai iya tarewa kansa, haka yanzu shi ba yatim ba ne. Sannan wanda ya rasa mahaifiyarsa shi ma ba yatim ba ne. Wannan shine bambancin rayuwar ɗan adam da ta dabbobi. Su dabbobi maraya shine wanda ya rasa uwarsa. Duk wanda aka yanka uwarsa, haka ma an yanka shi ne. Amma uban, waye ma uban? Shi bai ma san waye uban ba bare. Uwarsa ya sani shi, ita ce kominsa. To amma a ɗan adam, wala taqrabu malal yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya, shine ƙaramin yaron da ya rasa uban da ya haifi ubansa mahaifi. Sai Allah ya ce illa billati hiya ahsan, ai illa bil wajhi alladhi huwa ahsan, ko kuma bil tariqati allati hiya ahsan, sai dai a hanyar da tafi dacewa. Wata hanya ce tafi dacewa? Shi da ka zo kusa da dukiyar ka ɗauka ka haɗa da taka, saboda taka kana kasuwanci ko taka kana sana'a, sai ka haɗa nasa ma ya ci gaba. Kar ka ajiye nasa ya zama daskararren kuɗi. Ubansa ya mutu ya bar 10,000 a 1990, yanzu shekara 30 da wani abu sai tashi ya samu 10,000 ne. 10,000 na da kuɗi ne, 10,000 na yanzu ba komi ba ne. Kaga kuɗin ba billati ya san ba ɗin ka bari, amma billati ya san shine ka ɗauke shi a 10,000 a lokacin, sai ka haɗa shi da naka. 10,000 ka a wancan lokacin yanzu ya dawo ta yiwu 300,000. To haka shi ma nasa yanzu ya dawo 300,000, billati hiya ahsan. Sannan kuma za a yi masa wasu bukatu, kai ba mai ƙarfi ba ne, amma ubansa ya mutu ya bar masa kuɗi, sai ka ɗauka daga cika biya masa kuɗin makaranta, ka yi masa ɗinki. Yaron ya tashi akan sai dai ya ci abinci mai kyau, haka ya saba. In aka ba shi nau'in abinci ba irin na wanda ya saba a gidansu ba, zai samu matsala. Haka likita ya faɗa. Kai kuma da kai da 'ya'yanka za ku tashi ku ci abin da ya sawwaka ku haƙura, amma shi wannan yaron ba dole sai ya ci mai tsada, kai kuma baka da kuɗi. To sai ka ɗauka daga ciki sai ka saya masa abin da yake buƙata, billati hiya ahsan. Sannan kuma wannan kuɗin nasa wani abu ne ya zama na wajibi za a yi masa. Je fasa kan wani sai a ce a biya. Wannan za ka iya biya daga kuɗinsa, billati hiya ahsan. Duk abin da za ka yi wanda shari'a ta yarda da shi, to shine abin da ya ka ba. Shi sa Allah ce wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Idan kuka hada dukiyarsu da taku ba laifi ba ne, ɗan uwanku ne ai. In dai ya zama islah kake nufi, kana nufin mai kyau ne, billati hiya ahsan, to ya halatta. Duk abin da zaka taba dukiyar maraya don amfanin dukiyar ko don amfanin shi maraya, to billati hiya ahsan. Amma duk abin da ba amfani zai kawo wa dukiyar ta haɓaka ba, ko amfani zai koma ga shi yaro mai dukiyar, to wannan bai halatta ba. Shine wala taqrabu malal yatim, kar ku je kusa da dukiyar maraya hatta yablugha ashudda, ay hatta yablugha quwwatahu, har sai ya kai ƙarfinsa. Shine ashud, shine lokacin da zai kai sinnul bulugh, shekarun da zai zama ya balaga, wa sinnun numuwil aqli wal jismi, lokacin da gangan jikinsa yayi kwari, sannan kwakwalwarsa kuma ta waye, ta da idan aka bashi kuɗi ya san kuɗin da akwai canji, Kuma ya san wannan canji shi ma yana da amfani, za a ajiye shi, ba za a watsar da shi ba. Sannan ka bashi kuɗi mai yawa, zai iya cire iya buƙatar sai ci ya ajiye sauran. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan. Idan ka gane yaro yayi hankali, ya nutsu, yana da kimtsi, ya san ya kamata akan dukiya, fadfa'u ilaihim amwalahum, kana iya bashi kuɗin shi. Wannan shine hatta ya buluga ashudda, har sai ya kai ƙarfinsa, ya kai balagarsa, ta yadda ya gane yadda ake kashe kuɗi ba tare da an yi ƙwauro ba, kuma ba tare da an yi wato almubazzaranci ba. Wannan shine hatta ya buluga ashudda. Haka wannan yana nuna yadda haƙƙin maraya yake akan wanda ke riƙe da shi, cewa ya kula da dukiyarsa. Ya zai kula da dukiyarsa? Shine duk abu nasa karkace, duk wani abu inda ka san nasa ne kar ka taɓa. Sannan ka kiyaye ƙa'idojin nan da na cikin nan surar, da na cikin suratul an'am, da kuma wanda ya fi yawa a cikin suratul nisa. Da farko dukiyarsa ka tara, in ka zo ka bashi kar ka ci ko kwabo a ciki. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Idan lokacin bashi kuɗin sa ka bashi duka, kuma kar ka zo ka bashi munanan filaye kai kuma ka riƙe kyawawan. Kar ka bashi munanan gidaje ka riƙe kyawawan. Idan da kun haɗa kaddarori da dukiyarsa kuka riƙa kasuwanci, ka yi mai kyau an samu, amma da ka zo shi sai ka bashi munanan saboda wai kai ka wahala. Duk abin da kai ka ɗauka saboda Allah ka yi. Kar ka ce za ka biya kanka, shi sai ka bashi munana kai ka ɗauki kyawawa. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Daga ciki kuma shine karkarin ƙawayo, kana ɗiban nasa ka haɗa da naka kana ci kana ɗan gutsura. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Sannan yana daga ciki shine kafin ka bashi kuɗinsa sai ka auna hankalinsa. Haka kawai a rana ɗaya sai ka bashi 100,000, sai ka ce ga wannan je ka kashe. Sai da ya je kashe bai sani ba, sai ka kira shi bayan sati ka ce me ka saya da 100,000 nan? Ai na sai kaza, na sai kaza. Sai ka ga me yayi da shi. Yaro ne ɗan shekara 15. Da ka bashi 100,000, idan yaron wannan zamanin ne kana bashi 100,000 me zai saya? Waya zai saya da ita. Sai ka ce to wannan bai da hankali, kar ka bashi kuɗi to. Saboda idan ka bashi 100,000 duka, sai wayar 100,000. Ya manta da cewa wayar ba za ta yi aiki ba sai an sa mata recharge card ko kuma sai an sa mata data na 1,000, 2,000, 3,000, kuma bai rage koko ba ya kashe 100,000. Ta ina zai nemo 3,000? Yadda mutane suke kurɗa-kurɗa akan su samu kuɗin data ya fi kurɗa-kurɗar da suke kafin su sayi wayar. Saboda hankalinsa zai tashi akan dole sai ya san akwai data a cikin wayan nan, kuma sai akwai kuɗi, to zai iya ta kowace hanya ya nemo, amma bai tuno da wannan ba ya kashe 100,000 ya sai waya. Sannan ya san duk yadda ka gama danne-dannen ka na waya kana buƙatar kuma ka ci abinci, amma ya ɗauki 100,000 ya kashe akan waya bai tuna da cikinsa ba. Da ciki da waya wanne ne wanda ya fi muhimmanci? Ya manta da wannan. Ka ba shi 100,000 kyauta ya je ya kashe, ya dawo kuma akwai kuɗin ɗinki da zai biya 10,000, 20,000, duk bai tunani a cikin wannan 100,000 ba, ya kashe kuma ya zo yana jira kai kuma kai masa ɗinki. Kaga wannan ai bai da hankali, bai fara tunanin ciwon kansa cewa ya kamata ya riƙa sani yanzu ya yi wa kansa abu. Tunda har ka iya ka bashi kuɗi, kana nufi zai zo ya zama autonomous, ya zama independent ne. Amma duk wanda yake da irin wannan bai da independence na ƙwaƙwalwa. Da ka wannan 100,000 ko dai ka ce ya ci iya rabonsa ba za ka sake bashi ba, ko kuma ka ce ya dawo da ita. Shine wabtalul yatama, ku musu jarabawa. Yana da kuɗinsa ya kai miliyan 100, amma wanda bai iya kashe 100,000 ba, in ka bashi miliyan 100 zai iya kashewa? Kun gane lissafin? Kar ka dubi yawan miliyan 100, ka dubi yawan rashin hankalin. In aka ɗauki rashin hankalin da bai iya manajin 100,000 ba, ai bai sai yana da miliyan 100 ba, sai ka ɗauko miliyan 100nsa duka ka bashi. Yadda ya iya kashe 100,000 a rana ɗaya, a rana ɗaya kuma zai, a awa ɗaya kuma zai iya kashe miliyan 100.
Sai je tura ta a Bet Naija. Saboda haka shi yasa Allah ce hatta ya buluga ashudda. Bulugul ashudd shine balagar ƙwaƙwalwa da kuma balagar jiki. Akwai wanda yana da wayo amma ɗan ƙaramin yaro ne, duk inda je ba za a ɗauke shi wannan mai hankali ba ne. Bai da siffa a jikinsa ta alamar wannan yaron ya balaga. Wannan za a iya masa wayo, za a iya buge shi a ƙwace abun hannunsa. Akwai kuma wanda ya cika amma ido gashi nan shirim, amma shirme ne, duk fanko ne. To shine hatta ya buluga ashudda, sai ya kai hankali kuma ya kai girma a ido, ta da ba zai iya yana tafiya a masa wayo a buge shi a ƙwace kuɗin ba, kuma kwakwalwarsa shi ba zai je ya kashe a banza da kansa ba. Wannan shine ma'anar wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Sannan Allah ce in kuka gane suna da hankali fadfa'u ilaihim amwalahum. To wannan shi yasa Allah ya ce kar ku je kusa da dukiyar maraya. Duk wanda kuma ya saba ma wannan ayar ya je kusa da dukiyar maraya, to Allah madaukakin sarki ya ce kar ya ɗauka kuɗi yake ci, a'a wuta yake ci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wuta suke ci, wa sayaslawna sa'ira, kuma za su shiga wuta. Sun ci wuta kuma za su shiga wuta, sai zama ciki wuta waje wuta. Duk wanda yake cin dukiyar maraya ka gaya masa, ka jira wuta ka ci kuma za ka shiga wuta. Haka Allah ya faɗa. Kuma duk wanda ya ci dukiyar maraya ya riga ya ci, ya manta ma nawa ya ci, yaushe ya ci, ta yaya ya ci, kuma me ya ci. Amma ahsahu Allah wa nasu, Allah ya rubuta kai ka manta, kuma sai an zo sai ka shiga wuta. Kar ka yi wasa da dukiyar maraya, wala taqrabu, ko kusa da dukiyar maraya kar ka je, illa billati hiya ahsan, sai ka san kana da ƙarfin zuciyar da ba ci za ka yi ba, nan sai ka riƙe. Shi ma idan kana da raunin da ka san da cewa ba za ka iya kula da shi ba, to kar ma ka ɗauki maraya ka riƙe kawai. Idan yana da kuɗi to ka bar wani mai amana ya riƙe, ko ka ce a baka yaron a ajiye kuɗin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Abu Dhar, ya ce ya Aba Dhar, inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Shi ni ina gani kai kana da rauni, kuma ni ina son maka mai kyau ɗin da nake so wa kaina. Sai ce da shi la ta'ammaranna ala ithnain wa la tawallayanna mala yatim. Kar ka yadda ka zama shugaba, ko ku biyu ne ka sa a zama shugaba a kanka, kar ka jagoranci kowa, ba za ka iya shugabanci ba, kana da rauni. Kuma kar ka yadda ka riƙe dukiyar maraya, kana da rauni, za a iya ci ba za ka hana ba. Wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Abu Dhar. Abu Dhar sahabi ne, yana iya zuwa yaƙi wurin jihadi, amma yana da rauni na zuciya. Kai in ka san haka kake, kar ka yadda ka ɗauki dukiyar maraya ka ce za ka riƙe. Duk mutumin da ya san da cewa in kuɗi ya shiga hannunsa yana da wahalar fita, to tun farko ma kar ka ɗauki dukiyar maraya, ka je ka nemi wani kuɗin daban. In ma ka ce sai ka ci kuɗi, ka ci na wani, amma wala ta karabu malalaci, banda na maraya. Wancan idan ka ci za ka shiga wuta, wannan kuma tun a duniya wuta kake ci. Wanne ne dama dama? Ka bari ka je ka shiga wuta in wuta kake so, amma banda na maraya. Sannan idan za ka ci, ka je ka ci na wanda zai iya kwata, ku je kotu. Amma maraya dama in an ci kuɗinsa kai zai zo ya samu ka je masa gaba, sai zama kai ne ka ci, kai ne alƙalin, kai ne sarkin, kai ne ɗan sandan, kuma kai ne uban a wurinsa, kai ne komi, kuma kai ka ci. Me zai yi? Ba abin da zai iya. Ta yiwu bai ma sani ba, sai an je lahira Allah ce ga kuɗinka, wane ne ya ci. Yau matubular sara'ir. Ku kiyaye dukiyar maraya. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Ijtanibu sab'al mubiqat, ku guji abubuwa bakwai masu saurin aukar da mutane cikin wuta. Sahabbai suka ce menene da menene ya Rasulullah? Sai ce da su al-ishraku billah, shirka, wa sihr, sihiri, wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kisan, da kashe wani, kisan kai kenan, wa aklu riba, da cin riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawm zahf, da juyawa ana yaki, wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yin kazafi wa matan da ba su ji ba ba su gani ba mu'minai. Yace waɗannan su suka fi saurin aukawa da mutane wuta, ku kiyaye su, ku yi nesa da su. Na tsakiyar su shine aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. Allah ya tsare mu. To shi yasa ya ce wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Sai Allah ya ce wa aufu bil ahd, kuma ku cika alkawari. Innal ahda kana mas'ula, haƙiƙa alkawari abun tambaya ne. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawari, bi ma'ana al'ahdu alladhi ahadtum, alkawarin da ku kuka ɗauka to ku cika. Alkawarin da mutum ya ɗauka kuwa kashi biyu ne: akwai alkawari tsakaninsa da Ubangiji, akwai alkawari tsakaninsa da bayin Allah. Kowane alkawari kuma abin tambaya ne, mas'ulan na Allah, Allah zai tambayi kayansa. Na mutane, mutane dole za su tambaye ka, ya alkawarinmu da kai? To kar ka bari a tambaye ka alkawarin da ka ɗauka ba a samu ka cika ba. Kar ka bari Allah ya je ya neme ka ka kai alkawarin da ke tsakaninku kuma ka je babu. Shine innal ahda kana mas'ula, haƙiƙa alkawari abin tambaya ne. Ba wanda za ku yi alkawari da shi kuma ya barka. Ubangiji ba zai barka ba akan alkawarin da ke tsakaninku, haka bayinsa ba za su barka ba. To ku cika alkawari. Da al'ahad da alwa'd duk ɗaya ne. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani zai kira shi alwa'd, zai kira shi kuma al'ahad. Kuma duka biyu ma'anarsa alkawari. Kuma kowa san menene alkawari. Shine abin da ka ƙulla tsakaninka da wani cewa za ka yi ko ba za ka yi ba, kuma ya yarda akan cewa za ka cika wannan abun, kuka rabu a haka, to wannan ya zama alkawari. Idan har ka ɗauka ka yi iltizami da shi, ka ɗauka a wuyanka cewa za ka sauke gwargwado yadda kuka yi, ya zama alkawari, to sai ka cika. Alkawarin da yake tsakaninka da Allah dole ka cika shi, shine alkawari mafi girma. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi. Ku cika alkawari na. Menene alkawarin da ke tsakaninka da Ubangiji? Shine za ku bauta wa Allah shi kadai, ba za ka haɗa shi da kowa a cikin bauta ba, kuma za ka yi biyayya ga annabinsa, kuma za ka yi addini irin yadda yake so kuma ya yarda. Wannan shine alkawarin da ke tsakaninka da Allah. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin Allah kenan, haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Wannan shine mafi girman haƙƙin Allah akan bayi, kuma shine alkawarin da ke tsakaninka da Allah. Wannan alkawari Allah ya ce duk bayi nagari suna cika shi, duk mabarnata kuma ba sa cika shi. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillah. Waɗanda suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna almithaq, ba sa warware alkawari. Wannan alkawarin na Allah, Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Ku cika alkawarin da ke tsakaninku da Allah wanda kuka ɗauka. Kuma Allah a ranar kiyama sai ya tambaye mutane ya ce ba na yi alkawari da ku ba? Alam a'had ilaikum ya bani adam, ba alkawari tsakanina da ku ne? Allah ta'budu shaytan, cewa ba za ku bauta wa shaytan ba.
Ba mun yi alkawari cewa wa ani ibuduni hadha siratun mustaqim ba? Amma me yasa kuka bari shedan walaqad adalla minkum jibillan kathira ya batar da ku? Afalam takunu ta'qilun, ba ku da hankali ne? Ba na ba ku hankali ba? To wannan alkawarin sai Allah ya yi tambaya akai. Wannan shine alkawari na farko tsakaninka da Ubangiji wanda Ubangiji ya ɗora maka. Akwai kuma alkawarin Ubangiji wanda kai ka ɗora wa kanka, kamar alkawarin bakance. Ka ce na yi alkawari idan Allah ya mun kaza zan yi kaza. Wannan alkawari ka tabbatar ka cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Duk wanda ya alkawari tsakaninsa da Allah akan zai yi wa Allah wani aikin da'a ya cika ya yi. Duk wanda ya alkawari akan zai saba wa Allah to kar ya cika. Alkawarin farko na da da kai cewa ba za ka saba masa ba ya riga yi wannan alkawarin da daga baya kai. Wallahi sai na ga bayan wane. Wannan alkawari ne mai kyau ko mummuna? Mummuna. Da kuma ka rantse wallahi ya Allah zan bi ka. Wannan ganin bayan wane bin Allah ne ko saba wa Allah? To sai ka koma alkawarin farko sai ka saba wannan. Kuna fahimta? Duk abin da ka yi alkawari mummuna za ka yi ko ka rantse kar ka cika. Shine cika alkawarin Allah. Yana daga cikin cika alkawarin Allah shine idan ka yi wa Allah alkawari ba za ka sake wani sako ba. Don Allah ka cika wannan alkawarin. Mutum yana aikata wani laifi kuma yana so ya daina, ya tuba da gaske sai ya ce wa Allah na yi alkawari daga yau ba zan ƙara ba. To ka ji kunyar Allah kar ka sake. Akwai mutane da yawa sun ji wa'azi akan wani abu kuma suna da niyyar cewa suna so su bari, sai su yi wa Allah alkawari, amma rashin tuna girman alkawari kuma sai su koma. Idan kana cin kuɗin haram sai ka zo ka ji wa'azi ya ratsa ka sai ka tuba, to Allah yana son irin wannan, sai ka yi wa Allah alkawari. Don Allah ka cika wannan alkawari. Wa aufu bi ahdillah idza ahadtum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum alladhina yufuna bi ahdillah. Cika alkawarin Allah. Wani yana aikata ta alfasha ya tuba sai ce ya Allah na maka alkawari ba zan sake ba, to kar ka sake. Kana zuwa sai ka tuno Allah, ka tuno alkawarin nan da ke tsakaninku, kar ka sake. Wani yana aikata wani abu na bid'a sai ya ji tsoron Allah, sai ya alkawari wa Allah, ka cika wannan alkawarin. Kar ka ji kunyar mabiyanka, kar ka ji kunyar mutanen da za su iya cewa ya aka yi kai kuma yanzu ka bi na suwa ne. A'a, ka bi na Allah da kuke da alkawari da shi ne. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawari. Wannan shine alkawari tsakanin bawa da Ubangiji wanda bawa ya dora wa kansa. Sai kuma alkawari tsakanin bawa da bawa. Zan yi kaza, ba zan yi kaza ba. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Alƙawura na cinikayya, ka saya ya sayar, to ka tabbatar ka bada kuɗi kuma ka karɓi kaya. Kar ka zo daga baya ka zo ka ce ka fasa ko kuma baka saya ba, sai dai ka nemi a yi sulhu a warware ciniki, amma ba wai har kawai ka ce ka ƙi ba daga baya, baka isa ba. Ka yi alkawarin za ka aura, ka yaudari wata, kuma daga baya a zo a ji ka ɓace, wannan yaudara ce. Sai an nemi ka fito sai ka laɓe ka noƙe. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, kar kai wannan. Kin yi alkawari wa wani, to ki cika wannan alkawarin. Kan ruwan ido na cewa wane ya zo ya fi wancan abu kaza, ya fi wancan abu kaza, ki karya wani alkawari. In dai kin yi alkawari ki cika. Idan kun yi alkawari za ku aurar wa wane, to ku cika. Kar wani daga baya ya zo ku haɗa kashi, ku haɗa nema, ku haɗa gaba a tsakaninsu. A'a, ku tsaya akan guda ɗaya. Idan kuka yi ku dogara ga Allah. Duk abin da ka yi alkawari ka cika. Wannan shine ma'anar wa aufu bil ahd. Allah ya yaba wa waɗanda suke wannan. Ya ce daga cikin muminai na ƙwarai akwai wannan halin a tattare da su. Qad aflaha almu'minun. A can ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un.
Sannan Allah ya ce masu sallah ta gaskiya ba sa haka, illal musallin. Su ma a can gaba, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, suna cika amana, suna cika alkawari. Dukkan su za su je aljanna. Ula'ika humul warithun, ula'ika fi jannatin mukramun. Sannan Allah ce siffa ce ta annabawa cika alkawari. Wa Ibrahim alladhi waffa, wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd, ay sadiqal ahd, yana cika alkawari, yana da gaskiya, in yi alkawari sai ya cika. Wa kana rasulan nabiyya. Ballantana kuma shugaban alkawari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowaye ne manzon Allah ya alkawari da shi sai ya cika. Musulmi yake ko kafiri, makusanci yake ko na nesa, masoyi yake ko abokin gaba, kowane irin mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alkawari da shi sai ya cika masa alkawarinsa. Tun da ya zo duniya har ya bar duniya ba a taɓa samun mutumin da ya ce gani nan ka mun alkawari kaza ka karya ba. Bai taɓa yin haka ba, komin gabarsa da mutum. Tun yana farkon annabta, Ƙuraishawa da kafirai a Makka suna tsananin gaba da shi, wanda in sun samu makami za su kashe shi. Amma aka tambayi ɗaya daga cikinsu a kansa, a yaghdir, yana yaudara, ya ce zai yi kaza ya zo bai yi ba, ko ya ce ba zai yi ba ya zo ya yi, sai ce la, wannan kan baya yi, wannan kan Muhammadu baya yi. Amma yana zagin alloli mu, a ce tsaya na tambaye ka, yana karya alkawari? Ya ce a'a baya karya. Yana cin amana? A'a baya ci. Yana karya? A'a baya yi. To karya alkawari ba siffa bace ta mutanen kirki. Sai shi da kansa Hirakal mai yin wannan tambayar, shi da kansa yake cewa in dai haka ne yake, wa kadhalikal anbiya la yaqdirun, ya ce duk annabawan Allah dama ba sa yaudara, duk annabawan Allah masu cika alkawari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsabar cika alkawarinsa, Huzaifa ibn al-Yamani Allah ya yarda da shi, yake cewa abin da yasa kaga ban je yaƙin Badar ba, ba rashin lafiya ba ne, ba kuma bana nan ba ne, ba kuma ban musulunta ba ne. Na zo isowa Madina ne, ina neman isowa in zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kafirai suka tsare ni. Ina zaka je? Yace zan je Madina. Wurin Muhammadu zaka je? Yace a'a. Ba wurinsa zaka je ba, saboda ya san in ya ce wurinsa ne za su iya gamawa da shi. Ba wurinsa ba, ya ce to sai ka ɗauka mana alkawari tsakaninka da Allah cewa ba za ka je ka taimake shi ba, don za mu yi yaƙi da shi. Sai ce na ɗauki alkawari. Alkawari na nawaye? Na arna ne ba, kuma suna so su hana shi cika umarnin Allah ne. In firu khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Amma ya bar su, yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai samu za a je yaƙin Badar. Sai ce ya Rasulullah, ga yanda muka yi da su. Sai manzon Allah ya ce to ba za ka je yaƙi ba, wuce. Al-Imam an-Nawawi ya ce wannan fa ba laifi ba ne, saboda ba a ɗora maka cika alkawarin da a cikinsa akwai ɗaya kenan, kuma ba a ɗora maka cika alkawari daga hannun kafirin da zalunci ne a ciki ba. Wannan adalci ne ko zalunci? Ba dole ba ne ya ce, amma saboda manzan Allah sallallahu alaihi kar a samu a cikin rekod ɗinsa ya taɓa karya alkawari, sai ce ku koma gida. Sai ce nafi lahum bi ahdihim wa nasta'inu Allah alaihim. Za mu cika musu alkawarinsu kuma za mu roƙi Allah ya taimake mu, kuma zai taimake mu. An yi ko ba a yi ba? Ya ce ku wuce kawai, ba za ku shiga ba tunda ka yi alkawari da su. Kar a ce a mutane na akwai mai karya alkawari. Wannan shine wa aufu bil ahd, ku cika alkawari. Innal ahda kana mas'ula, alkawari abun tambaya ne. Duk abin da ka ɗauki alkawari a kai fa Allah ya sa an rubuta, kuma kai ne shaida wa kanka. Satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna, za a rubuta shaidar da ka bayar wa kanka kuma za a tambaye ka akai. Wannan shine wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Sai Allah ce wa auful kaila idza kiltum, kuma ku cika alkai. Alkai da almikiyal duka ɗaya ne, shine kwanon awo.
Wanda za a ɗiba hatsi da shi sai a auna yawansa, shi ake ce alkail. Ana amfani da kwano a wurin waɗansu, wasu na amfani da roba, wasu na amfani da buhu, wasu na amfani da aleda za a zuba. Haka ne, duk abin da dai za a auna ta yadda yawansa ake gwadawa, sai a sa da wani abu, sai kaga in ya cika kaza ya kai daidai gejin awo. Wannan shine alkail. Almizan shi kuma shine abin da ake aunawa ta hanyar nauyi ba yawa ba. Idan za a sai da hatsi, da alkail ake ko da almizan? Na so ku sake ganewa, alkail shine abin da ake aunawa da kwano a ga yawansa. Almizan shine abin da ake ɗorawa akan sikeli a ga nauyinsa. Idan aka zo auna hatsi, da alkail ake ko da almizan? Da alkail. Idan aka zo auna kusa, da alkail ake ko da almizan? Idan aka zo auna siga da gishiri, da alkail ake ko da almizan? Idan aka zo auna zinariya da azurfa, da alkail ake yi ko da almizan? Da almizan. Kuna gane bambancin? To shine Allah ya ce a auna su duka a gani. To ba kail ba, ba mizan ba, duk abin da aunawa ake yi, ko aunawar ta zama da awo ne a gane yawansa, quantity, ko kuma akan nauyi ne a gane girmansa, quality ko weight. Wannan shine alkail da almizan. To duk abin da aunawa ake yi shi ma ya shiga cikin waɗannan, kamar yadda Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, al-Imam Malik, duk suka ce duk abin da ake aunawa yana da iyaka, to shi ma yana ciki. Kamar abin da ake aunawa da lambobi, masu matse mai, idan za ka saya a gidan mai, alkail ne kwano ake aunawa? Almizan ne nauyi ake gwadawa? Me ake gwadawa? Da lambobi. To shi ma wa auful kaila wal mizan. Kuna fahimta? Haka kuma duk abin da ake auna shi ta wajen yawansa, kamar doya idan za a kasa, ana ɗibawa da kwano ne, alkail ne? Ana ɗorawa akan sikeli, almizan ne? To shi ma yana ciki wa auful kaila wal mizan. Kuna fahimta? Duk abin da idan an zo za a auna a gane cewa ya kai ko bai kai ba. Idan aka zo auna airtime na service providers inda suke baku ku yi magana, gwargwado yadda za su yi caji, idan sun gara ma suna iya matse cajin, idan sun gara ma suna iya sakar cajin. Shi awonsa ba irin na alkail da za a ɗiba a gwada yawa ba ne, ba irin na almizan da za a gwada nauyi ba ne, ba irin na famfo ba ne na zuba mai, ba kuma irin yadda ake auna doya ba ne a ga yawansu, ba kuma irin yadda ake ɗaure itace ba ne. Shi suna gwada da miƙidarinsa ne na yawan abin da ka yi consuming na lokaci. To duk abin da ake gwadawa na lokaci shi ma wa auful kaila wal mizan. Duk abin da ka san awo ne, kana tsammani an kai kaza, daga nan naka ya ƙare, an shiga na wani, to Allah ce a cika wa duk mutumin da zai biya, a cika masa iya haƙƙinsa. An fahimta? To shine wa auful kaila idza kiltum, idan awo kuke yi ku cika. Wa zinu bil qistasil mustaqim, kuma ku rinka yin awo da al qistas. Al qistas shine al mizan, al mustaqim shine al adil as sawi, na adalci daidai, wanda ba dungushe a ciki kuma babu ƙari. Ragewa shine ka matse shi saboda sauran ya zama naka. Ƙarawa shine kai in kai ne zaka auna sai ka ƙara saboda ya jawo da yawa. To Allah ya hana don kai ne za a baka sai ka yi dabarar da za a baka da yawa, don kai ne za ka bayar sai ka rage saboda ka samu sauran. Wailun lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun, waɗanda idan su ne za su saya sai su nemi a cika musu. Wa idza kaluhum, amma idan su za su auna wa waɗancan, aw wazanuhum, ko su za su ɗora a sikeli, yukhsirun, sai su rinka tauyewa. Allah ce wailun, dukansu ‘yan wuta ne.
Duk dabarar da za ka yi, kai ka rinka jan nasa sai ya ƙaru, saboda kai ne mai karɓa. Kana da dabarbaru da za ka shiga cikin waɗansu lambobi a cikin waya, sai zama idan aka yi waya zai zama free call ne, ko da su a wurinsu ba su yi rajistansa a matsayin free ba. Ko za ka janye data, ko da a wurinsu wannan datar ba haka suka yi niyya ba. Ko kuma ka je ka canja mitar ka ta wuta ka riƙa sha. Kai, wailul lil mutaffifin. Waɗanda suka shiga sun yi, waɗanda suka shiga suna da yawa. Duk wanda idan zai ɗiba sai ya ƙara, duk wanda idan zai bayar sai ya rage. Wailul lil mutaffifin ya shiga. To wannan ayar ta haɗa dukkansu, ta ce wa auful kaila idza kiltum, idan ku za ku auna wa waɗansu to ku cika. Wa zinu bil qistasil mustaqim, kuma ku rinka yin awo na nauyi da abin awo na adalci. Zalika khairun, wannan shi yafi alheri, wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi kyan ƙarshe. Ai wa ahsanu aqibatan wa ma'alan, wannan shi yafi dacewan a ce ƙarshe ka ƙare da kyau, an rabu lafiya, shine wa ahsanu ta'wila. Ya fi muku a rabu lafiya akan a rabu akwai sauran magana sai an je lahira tukunna. Duk maganar da za a yi a gama ta a nan ya zama ahsanu ta'wila, an gama, an kashe maganar, ba zancen wani abu a kansa, ba zancen wani abu a kanka. Ba za ka je kana nema a wurinsa ba, ba zai je yana nema a wurinka ba. Shine wa ahsanu ta'wila. Kun fahimta? Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a riƙa cika mudu da awo. Babban laifi ne tauye awo da tauye mudu. Akan wannan yasa Allah ya halaka mutanen Annabi Shu'aib. Wa'azinsa gare su shine su yi imani sannan su daina tauye mudu. Kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل, ku riƙa cika awo, ku riƙa cika mudu, wala takunu minal mukhsirin, kar ku zama masu tauye wa mutane mudunsu. Wannan akan shi da suka ƙi gyarawa, Allah ya ce fa kazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai Allah ya aiko musu da azabar wata irin inuwa, inuwa, inuwar azaba. Don haka kar mu ma mu yi irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar muka ci gaba da tauye awo, to Allah kuma ba zai tabba mu albarka ba a cikin harkokinmu na arziki. Ga arzikin amma sai lambobi. Yanzu za ka rinka sauraron waɗansu malamai da suka yi wa'azi a shekaru 30 40 baya, sai ka ji suna cewa abubuwa sun yi tsada, ana sai da su ₦1. Amma ranar kuma a nan ni da ku ina ba da misali akan kuɗi da na ce ₦5, sai wani ya ce ai ba wani abin da za a iya saya a ₦5. Amma kuna jin wa'azin ƙala rawi, shi kuma yana cewa wai abubuwa sun yi tsada, ana sai da abu kaza naira guda. Yanzu kuma ga naira ɗin kuna ganin ta, amma babu ma naira yanzu, ba kuma san ₦1 ba. ₦5 ma kun ce ba kuɗi ba ce. Shine ga kuɗin ga lambobin amma ba albarka, ba zai sai muku komi ba. To tauye mudu yana jawo wannan. Yanzu mutum yana da naira miliyan 10 amma wai ba mai kuɗi ba ne, har yanzu bai kai wajibi ya biya zakka ba, wai sai ya kai miliyan 12. Ba haka ba ne nisabin zakka? Wanda yake da miliyan 10 wai ba mai kuɗi ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karɓi zakka min aghniyaihim, a hannun mai kuɗi. To sai aka samu a rubuce mai miliyan 10 bai da kuɗi. Ina za mu je? Saboda tauye mudu ya sa kuɗin ya ƙi yin albarka. Wannan yana daga cikin abin da ya sa Allah yake gaya mana saboda ya yi mana amfani. Zalika khair, wannan ya fi muku alheri, ku gyara don amfanin kanku.
Yanzu da mutanen da da suka gyara suka ji daɗi, da mu yanzu da muka ɓata muke jin wahala, akwai wanda ya rage wa Allah wani abu ne? Dalika khair bi ma'ana khairul lakum, amfanin wa ku ne. Yanzu da Allah ya fi jin daɗi saboda ana bin sa, yanzu kuma baya jin daɗi. Shi duk ɗaya ne a wurinsa. In kun yi mai kyau, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha. In kun yi mai muni ma akan kanku ne. Don haka mu muke shan wahalar, mu muke shan duka, mu muke shan kebul, saboda ba a cika mudu. Duk abin da za a auna, a auna shi daidai. Wannan ayar idan ka ɗauki tafsirin Umar ɗan Khattab da waɗansu daga cikin magabata, zai nuna maka babbar matsalar mu da ta jawo da yasa ya zama ba mu samu zalika khair ba, shine saboda rashin cikawa. Za ku je ku yi zaɓe, kun gama layi, amma layinku na banza ne. Waɗanda kuka zaɓa ba su ne za su fito a takarda ba. Wanda kuka yi an cire nasu an kawo waɗansu, an maye gurbinsu, an ɗauko ƙuri'un wannan an cafka wa wannan. Wannan shine wala tabkhasun nasa ashiya'ahum. Da ka ƙwace wa mutane haƙƙinsu na ƙuri'a na zaɓe, gara ka ƙwace musu masarar su kawo kuɗin ma ka cinye kuɗin gaba ɗaya. Wanda yake tauyewa a kasuwa an ɗaura masa laifi, shi kuma wanda ya tauye wa mutane haƙƙinsu na shugabanci da siyasa, shi kuma menene nasa? Duk wannan yana daga cikin tauye haƙƙi, kuma yana daga cikin abin da yake buɗe ƙofa wa mutane su ga sharri, domin idan an cika mudu an yi awo daidai, zalika khairun, shine alheri. Mafhumin sa fa shine shar. Don haka waɗannan abubuwa guda uku su ne manya-manyan darasinmu na yau. Wala taqrabu malal yatim, kar ku yi kusa da dukiyar maraya, kar ku ci dukiyar maraya, kar ka taɓa dukiyar maraya. Darasi na biyu, ku cika alkawari. Ku riƙe alkawarin da ke tsakaninku da Ubangiji, ku cika shi. Ku riƙe alkawarin da ke tsakaninku da juna, ku cika shi. Kar ka ɗauki alkawari idan ka san ba za ka cika ba. Ka zama dattijo na gari cewa in dai har ka yi alkawari ka cika. Duk wanda ka ga cewa ba za ka iya ba tun farko kar ka amsa. Ka bar mutum ransa ya ɓaci akan baka amsa ba, ya fi maka akan ransa ya ɓaci akan ka amsa ka ƙi cikawa. Ba wanda ya juna maka cewa wai dole sai ka ɗauki alkawari, amma kana ɗaukawa dole ka cika. Haka in mutum ya nemi ka yi alkawari ka ce ba zan iya ba, ka yi haƙuri. In ba zai haƙuri ba, kar ya yi haƙurin. Gara ka ba shi haƙuri akan baka ɗauka ba, akan ka ba shi haƙuri akan ka ɗauka baka sauke ba. Lokacin mutuncinka ya zuba. Shine wa aufu bil ahd. Sannan darasi na uku shine ku cika au, ku cika mudu, kuma kowa ya cika nasa. Masu yin awo na kayan abinci, masu yin awo na kayan masarufi, masu yin awo na mai, sannan da masu yin awo na sauran abin da ya shafi al'amura na yau da kullum. Idan mutum ya maka sana'a, ka san kaza ne ya cancance shi, kar ka tauye masa haƙƙinsa, ka ba shi haƙƙinsa cikakke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce in gaya muku ranar kiyama zan yi husuma da mutum uku. Ba mutum ne zai yi husuma da mutum kaɗai ba, ni da kaina ni ne abokin husuman mutum uku. Ɗaya daga cikinsu shine mutumin da ya ɗauki wani aiki, ya gama aikinsa, shi kuma ya ƙi ya biya shi. Rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajra. Yana daga cikin tauye haƙƙi, tauye mudu. Shine mutum ya maka aiki ya gama, kai kuma ka ƙi biyansa, kai ta masa walawala. Kar ku yadda da wannan. Yana zubar da girma a wurin Allah, yana zubar da daraja a wurin mutane. Kuma duk wanda ya zarsa girmansa a wurin Allah, to Allah zai wulaƙanta shi. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, ba wanda zai iya darajanta shi. Sannan ku sani alkawari abin tambaya ne a wurin Allah. Sai an je an kwance an buɗe, alkawari nawa ka ɗauka, alkawari nawa ka cika. Kam ta'idu wala tafi. Sannan na uku shine wannan na cika mudu. Don Allah mu riƙe wannan, za mu ga alheri. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ka nuna mana alheri, Allah Ubangiji ka sa mu ga sakamakon alkhairi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.